Faɗawa, ciniki ya fara faɗawa ko?
Ina, a Kano ana nan ana ta cewa ba a buƙatar wannan tsari.
To kar a buƙata mana, mu tsarin da muke so na Allah muke so, ba na wani ba. Mu muna son Kano ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba, Arewa ta ci gaba. Ba ruwanmu da korafin wani ko murnar wani ko bakin cikin wani. Abin da muke so kullum ta Allah alkhairi ya fi sharri yawa. Haka muke nema.
Wato Ba shi da tsuntsu ba shi da tarko ne.
Ko ma me zaka ce, ba abin kunya ba ne abota da gwani. Ai yaban gwani ya zama dole. Shi a rayuwarsa ta duniya gwani dole yana son gwani, ko da gwani baya son gwani ya ka zuba mar ido.
Ruwa ya ƙare, ɗan kada ya koma bakin famfo.
To ai dan kadan nawaye, ruwan nawaye? Dan Allah ne ai, da aka hana shi ruwan ai za a bashi wani ruwan. Kaga Allah baya hana, baya ki bayarwa. Duk al'amarin Allah nasa ne. Muna munna Kwankwaso yau in ya shigo APC, duk wanda yake ganin bai mata daidai ba ya fita. Ba dole bane.
Alhaji Garba, dan Allah an ce in gaya maka bar wannan magana.
To ai kai ka zungure ni kace ga abin da yake faruwa ya je Bila. Ni na kai shi Bilar?
Wato dai kun yi imani cewa ku ba za ku yi nasara ba sai tare da Kwankwaso ko?
A'a, ba haka bane. Yawan abota ya fi yawan mukiya. Ka gane? Ita wannan dimokuraɗiyya tana buƙatar gangan kwan jama'a, a zo a haɗa a gudu tare a tsira tare. Ai dole ne ka kallaci wannan kai murna. Ni ina farin ciki, ba wanda zai hana ni farin ciki a wannan.
Kai an ce kana da safa baka tsoron takalminsa na ƙarfe shi isa.
Ba ruwa na ko masu ganin dole in wani yana nan za su yi arziki, in yana nan ba za su yi arziki ba, in baya nan za su yi arziki. Su ne ba suka manta Allah yadda Allah yake. Muna yara ake sa mana kwano a gaba mu ci tuwo da yan uwanmu. Waye cinye na wani?
Eh?
Eh? Waye ya cinye na wani? Rabona na ci, rabon dan uwana ya ci nasa. Ko ba haka bane, Kabir?
A yau ne aka wayi gari ana cewa siyasar Kwankwasiya ta zama sakandaren sarƙar shashanci a cikin Najeriya. Duba da yadda aka hangi suna dariya saboda kawai an ce Madugu ya shilla Bila. Bayan ko masu iya zance sun ce cikin gangamin tawagan masu zuwa har da Umar Bush. Kuma dai taro ne na gandun daji yana miya je. Don haka yanzu al'umma duk inda ka zaga ake cewa hakan alama ce na ruwa ya bar kifi a cikin kwatami an shiga jimami. Wannan da ya ra'ayi ne na mutane na jini ko na shaida abin da ke faruwa. Ko da yake shi a tsagin Garba Kore Dawakin Kudu ya ce ba shakka ganin Madugu a Bila ko yanzu ya yi nasara a cikin rayuwa. Ko da yake da ya fara da batun sauke bashi da ya ce yanzu gwamnoni suna ta yi babu dare ba rana.
To Kabiru, ka ji nasarar da muka ko akan cire tallafin mai da mutane suke ta korafi a Najeriya.
Wace irin nasara? Mutane sun aje babur ba sa iya sayan mai, Alhaji Garba.
Yanzu gashi an yi tafaki cewa jihohi 20 da wani abu sun samu nasara, ba sa iya zuwa su yorance kamar yadda ake a baya, ka samu gwamnoni suna ta ciyo bashi, suna ta ciyo bashi a jihohinsu, wadda ta faru a jihohin Kano da wasu gurare. To a yau dai gwamnonin nan 20 da wani abu Suna abin da ya kamata, kuma ba magana cin bashi sai dai biyan bashi.
Da bakwai. Amma Alhaji Garba, ai talakawa sun ce ba sa gani a ƙas.
Bari ka ji wani abu, Kabiru.
To na baba.
Duk wannan ya dogara ga Allah shine burinsa zai iya cika. Amma dogara da mulki da wani shugaba, na sha faɗa cewa zancen wani biya mana buƙata a duniya babu shi, ba a yi shi ba.
Amma kowane shugaba ai da alƙawari yake zuwa zai gyara ko?
Ai shi abin da shugaba zai iya shine ya karɓi mulki ya adalci a cikin mulkinsa gwargwadon abin da zai iya. Wannan ita ce nasarar shugaba kowanne, ba warware matsalar duniya ba.
An ce fatin daga lokacin da aka zare wannan tallafi 'yan Najeriya musamman na ƙasa ke hamma.
Tun kafin a zara tallafi wasu suke hamma, Kabiru. Ita hamma da yau da akwai da gobe da babu dukkan abu ne da Allah yake halittawa bayi, yayi mawadata yayi matalauta. Ba wannan shugaban da zai zo ya canza ya ce bari ya ci gyaran Allah ya komai da kowa mawadaci, babu shi, ba a yi shi ba.
Wato wannan tallafi dai, Alhaji Garba, in na lura gwamnoni kawai aka tsara domin a faranta musu rai.
Ba haka ake nufi ba. Su gwamnoni ai shugabannin talakawan jihohinsu ne ko? Kuma gwamnonin nan da yawansu suna bin liguna da sako su yi aikin hanya, su kai ruwa, su kai wuta, su gyara asibitoci, su gina makarantu, ko ba?
Amma dai jihar Kano an ce har yanzu ba aiki guda da za a buɗe a ce an kammala, dan shugaban ƙasa ma ya zo haka ya koma babu abin buɗewa.
Jihar Kano akwai aiki, mu ba za mu yi musu hasada ba, ma jam'iyyarsu suna iya ƙoƙarin su abin da za su iya. Mu ma a baya haka muka yi, muka tafi muka bar su. Kowa yi bakin ƙoƙarin sa, baka gama baka iya ba a yaba maka, haka Allah yake.
Ba kai abin ayaba din bane, Alhaji Garba.
Ko kai ma wani tsine ma zai yi, ina ruwan ɗan adam da gaskiya? Da yawa ɗan adam ai ba gaskiya yake so ba, kai dai kai abin da zaka iya ka kauce.
To a yanzu haka fa gwamnatin ku a iya cewa 'yan Najeriya yana da wahala ku sake koma a wannan tsarin da ake tafiya a kai.
Al'amarin Allah ne wannan.
Ka san dalili?
Wannan Allah ne zai ce mu koma, shi zai ce kar mu koma. Wannan yadda ya tsara kuma haka za mu karɓa. Mun
Yanzu haka manoman shinkafa da noman masara sun fara yajin aiki da ƙaurace wannan harka saboda tsadar taki.
Dan mun bata musu mun gyara ma'auna, abin farin ciki ne gyara ma'auna mu bata manoma. Su manoma da suke yi ba yi suke yi don su ci riba ba wansu. Kuma masu yin noman kuɗi a Najeriya ai kalilan ne, masu auna kuma kasiran ne. Kana da mutum 900 suna aunar abinci, mutum 100 suna kuma nomawa. Yau aka ce a karya abinci, abinci rangwame, kowa ya samu abin da zai yi. Allah ba zai hana kowa abinci ba.
Alhaji Garba, ka daina cewa a karya abinci, a karya manoma dai.
Ba karya manoma muke ba, Kabiru, ai akasari manoman, akasarin su da kake ji da gani, ba ma su ne matsalar ba, ba su ne ko masu abin kallo ko abin tausayi ba. Masu sayewa da kaka su ajiye tsada su ne problem ɗinmu. Gashi nan abinci ya shigo ƙasa, mu ko me za a gaya mana mun kawo rangwama abinci a faɗa mana a Najeriya, ko me za a faɗa.
Wani manomi ya turo sako ya ce a tambaye ka.
To.
Anya kai ba manomin Abuja bane, ka san yadda ake noma a gona kuwa?
Ya zo ya binciki asali na mana, ko ma ni manomin ina ne, ina ruwansa, amma dai ita gaskiya ai ba za a hana ni faɗa ba ko?
To an ce ka ja hankalin masu taki, bai fi sati ɗaya ba ya je ya sai taki 45,000, yanzu ya koma 62,000.
Ai komai a hankali ake, bari in gaya ma wani abu, Kabiru. Jiya wani ya bugo min waya daga wata jiha mai albarka. Abin da yake gaya mini, Alhaji Garba, mun goyi bayan abin da kuke yi da shugaban ƙasa ya shigo da abinci, abinci yake araha. To amma kuma yanzu kayan miya ya yi tsada, to wanne za a warware a bari? Yanzu da abinci tsada da kayan miya ya tsada, wanne ya fi sauƙi?
To.
Na ce da shi ka yi haƙuri, kayan miyan ma zai karye a hankali. Ai mu abin da muke so dama in mun yi ku ce mun yi, in mun gaza ku ce mun gaza.
Wato daɗi ne mai yawa, ya daina magana tsada abinci ya koma kan kayan miya.
Ya koma kan kayan miya. To ai dan na ka ga dan adam in ka toshe nan wannan za ta balle. Ai barin gaya ma Kabir, Allah shi kaɗai zai biya kowa buƙata. Amma mu kuma abin da muka yarda da shi shine mu yi wa masu mulkin mu adalci. Inda suka gaza mu ce ba su kyauta ba, inda suka yi daidai mu fito mu gaya musu sun kyauta. Allah ma sai ya ƙara taimakon mu ya ba mu shugabanni na gari. Ba wayewa bace ka dinga zagin shugaba ya kawo waye sai kawo yunwa, waye sai kawo wadata. Ai na Allah ne wannan, a daina shiga hurumin Ubangiji akan siyasa.
Amma ana gudun wata sa'a da kai ana shiga overtaking, dan me ba za ka ce direba ya tsaya ka sauka ya baka ragowar canjin ka ba?
To me ma waye ce ma ka fita ka tafi? Ka zauna a gida mana in baka jin tsoron overtaking, ka zauna a gidanka mana, dole ya ka fita?
To.
Kaga Kabiru, Kabiru.
Na'am.
Ka yi haƙuri Kabiru, mu yi abin da za mu iya mu bar duniya, haka kowa ya bar duniya.
To fa.
Ba mu gamawa, ba mu iyawa, ba a yaba mana.
Kan sa Alhaji Garba, wannan gwamnatin ba za ku iya ba.
A'a, mu muna iya ƙoƙarin mu, ai da mun ba mu ce za mu wadata kowa mu kuma baiwa kowa yadda yake so ba, ai ba mu isa ba, ai ba yaudara muka zo yi ba, amma alkawarin da muka yi shine bakin abin da ya fi ƙarfin mu, duk talakan Najeriya ba abin da ya fi damunsa irin yunwa da tsadar kaya.
Ko karya manoma, ku ƙara kuɗin fetur, Alhaji Garba.
Kai kake magana fetur, mutum nawa ne ba su da abin da za su sa fetur din? Mutum nawa ne a Najeriya ba su da abin hawa?
Amma mutum ai zai hawa mota je ta'aziyya, je gaisuwar dangi da bikin ƴan uwa ko?
Wannan wani al'amari ne wanda dole sai an yi wannan, ko da fetur ko ba fetur sai an yi wannan. Ƙasa nawa ce ba ta da fetur a duniya? Ƙasa nawa ce ma fetur ɗin dai a kai musu? Kabiru, bari ka ji wani abu Kabiru, don Allah ka yi haƙuri. Al'amarin rayuwa kowanne iri ne ka zuba ɗan adam ido, wani fa da uwa yake fara faɗa. Wa yake magana dan ka zo kana korafi, wani tun daga cikin gida yake korafi a ƙofar gida.
Anya Alhaji Garba, ba da kai ake cin tallafin man fetur ɗin nan ba?
Abin da muke kallo Kabiru, mu yi wa juna mu adalci. Ni dan siyasa ne, ina da jam'iyya, ina da jagorori. Ya halatta in tallata jam'iyya ta, in tallata manufofi. Ko ni ina iya ƙoƙari ma in shugabanni na suka ga in gaya wa duniya ba su kyauta ba. Ai adalcin kenan. Me za a yi a ciki, me za a fasa a ciki? Amma mu mun gode Allah da wannan gwamnoni su da kansu suka fito suka gaya duniya cewa tallafin ranar man fetur ya ja musu rufin asiri da hana cin bashi a jihohinsu, kuma suna biya bashin baya wanda aka ci a baya. Wannan ita ce nasara da muke so mu gani mu nuna.
Wato idan na fuskanta shugaban ƙasa ya nasa, yanzu ya rage gwamnoni.
Gwamnoni suna iya nasu, gashi guda 20 sun bayyana, za mu ci shauran ma za su fito su bayyana guda 16 da sauransu. Ai bari ka ji Kabiru.
Na'am.
Ai ta al'amarin duniya na sha gaya maka, wallahi sai dai kai iyayenka amma baka saka gama ba. Ba za mu gama ba, amma dai ni ina so mutane su yi adalci, mu kallaci yadda muke zuwa gurin awu, ka je da leda ka auno rabin kwanan masara, ka ba da kuɗi fal hannu, yau ta dawo ƙasa. Yau fa masara a Najeriya ba ta kai 1,000 ba. Dawa kwanan dawa bai kai 1,000 ba, abin da ake saya 2,000 da wani abu. Yau a rayuwa ta duniya shugaba yake shigo da abinci ƙasa. Ko lokacin sa ba ai koyi da annabawa.
An ce fa kayan aro baya rufe katara, wannan aya an ce ba abin burgewa bane.
To saboda bai ba abin burgewa bane, amma mu a lokacin da muka ga ana wannan, ai da a baya da ba a wannan mun koka ko ba a koka ba. Ai yanzu da aka yi daidai sai mu ce alhamdulillah mun samu sauƙi. Wannan al'amari ba za mu canza ba, muna nan iya ƙoƙarin mu, kuma muna ƙara kira gaba da shugaban ƙasa ta toshe kunnen ta yi abin da za ta iya. Allah shine zai gyara, Allah shine zai taimaka mana gaba ɗaya.
To da kake magana fadar shugaban ƙasa, kallo ya koma sama.
To da aka yi me?
A wannan rana Kwankwaso ya halarci taron haɓaka tattalin arzikin gandun daji a fadar shugaban ƙasa, sai gashi ya yi ƙuri.
Ai munna za ka yi min ka ce Garba addu'a ka ta fara faɗawa, ciniki ya fara faɗawa ko?
Ina a Kano ana na ana ta cewa ba a buƙatar wannan tsari.
To kar a buƙata mana, mu tsarin da muke so na Allah muke so ba na wani ba.
Mu muna son Kano ta ci gaba, Najeriya ta ci gaba, Arewa ta ci gaba. Ba ruwanmu da ƙorafin wani ko murnar wani ko baƙin cikin wani. Abin da muke so kullum ta Allah alkhairi ya fi sharri yawa. Haka muke nema.
Wato Ba shi da tsuntsu ba shi da tarko ne.
Ko ma me zaka ce, ba abun kunya bane abota da gwani. Ai yaban gwani ya zama dole. Shi a rayuwarsa ta duniya gwani dole yana son gwani, ko da gwani baya son gwani ya ka zuba mar ido.
Ruwa ya ƙare, ɗan kada ya koma bakin famfo.
To ai dan kadan nawaye, ruwan nawaye? Duk Allah ne ai, da aka hana shi ruwan ai za a bashi wani ruwan. Kaga Allah baya hana, baya ki bayarwa. Duk al'amarin Allah nasa ne. Muna munna Kwankwaso yau in ya shigo APC, duk wanda yake ganin bai mata daidai ba ya fita. Ba dole bane.
Alhaji Garba, dan Allah an ce in gaya maka bar wannan magana.
To ai kai ka zungure ni kace ga abin da yake faruwa ya je Bila. Ni na kai shi Bilar?
Wato dai kun yi imani cewa ku ba za ku yi nasara ba sai tare da Kwankwaso ko?
A'a, ba haka bane. Yawan abota ya fi yawan mukiya. Ka gane? Ita wannan dimokuraɗiyya tana buƙatar gangan kwan jama'a, a zo a haɗa a gudu tare a tsira tare. Ai dole ne ka kallaci wannan kai murna. Ni ina farin ciki, ba wanda zai hana ni farin ciki a wannan.
Kai an ce kana da safa baka tsoron takalminsa na ƙarfe shi isa.
Ba ruwa na ko masu ganin dole in wani yana nan za su yi arziki, in yana nan ba za su yi arziki ba, in baya nan za su yi arziki. Su ne ba suka manta Allah yadda Allah ya ce. Muna yara ake sa mana kwano a gaba mu ci tuwo da 'yan uwanmu. Waye cinye na wani? Eh? Waye ya cinye na wani? Rabona na ci, rabon ɗan uwana ya ci nasa. Ko ba haka bane, Kabiru? Kai ba
An ce dai a wutar lantarki kun gaza, kuma wannan kaɗai kaɗai zai iya sa 'yan Najeriya su kalla su wajen da ku.
Ai tun da bamu gaza abinci ba, ba komai, shauran a yafe mana. Ai daman shugaban ya gama mulki sai ya nemi gafarar talakawa.
To fa.
Kowane irin shugaba ne in dai mai imani ne.
A nan kuma Abdulaziz Yari ya ƙara ba da tallafin kuɗi naira miliyan 216 domin tallafin karatu ga marayu, in ji ɗan malikin gidan goga, shugaban kwamitin yaɗa labarai.
Kabiru, Abdul Aziz ya rufe inda irinsa guda biyar a Najeriya ba wanda zai yi kuka inda ya talaka ne.
Kai Alhaji Garba.
Allah in kana da irin Abdul Aziz Yari guda biyar a Najeriya, in dai talaka ne wallahi ba zai kuka ba, ɗauka zai kowa ma haka yake, Kabiru, saboda girma da arziki. Abdul Aziz Yari duk inda ake neman mumuni da jin kai da nema dan al'umma da samu dan al'umma da kyautata al'umma da jin kan al'umma da kyauta da sadaka da kyautata makota. Shinkafar Abdul Aziz Yari ba arewacin Najeriya ba sai gaya maka mutum nawa ya bai ba.
To daman menene mai da ruwa rijiya ba barna bane, ai kuɗin talakawa ne.
Ai ba barna bane. Muna murna da arzikin Abdul Aziz Yari, kuma masoyin Tinubu ne 100%. Ka duba arziki irin na Tinubu ba.
Dan ka taka kaya a kafa ka tsaya ka cirewa, menene abin burga?
Sai a maka murna ka ga taka tsiya ka cire tsiya. Sai a maka murna. Ai ka ga Kabiru. Abdulaziz Yari Allah ya aran gama kai aran gama da shi, kaga duk wanda bai san gwani bai ne ma Abdulaziz Yari zai ga gwani.
Kai kayi aran gama da shi ko kai ma labari ne kake ji, shafa labari shuni.
Masoyin Tinubu, masoyin Malam Nuhu da masoyin Najeriya, masoyin arewacin Najeriya. Abdulaziz Yari na annabi ka san daidai dole kan wannan ki ko ba ka so ko mukin Abdulaziz Yari ya gani zai yi dariya ya gashe shi ko waye.
Amma nake jin kuskus daga bakin mutanen Zamfara cewa ba a tafiya daidai?
To a ina ne baka da miki? Aka yi wa annabi miki Abdulaziz Yari ya kai annabi Muhammadu ne?
To.
Ai bai kai ba, ai kaga da hasada da ƙiyayya Allah yana bai bawa ne dan ya raya bawa. Ba ba shi ike dan ya cutar da su ba. Kana ji?